Allah zai mana bayani game da rukunoni na addinin Musulunci, shine aikin haji. Idan muka duba, za mu ga alhazai na duk duniya duka sun tashi za a je a yi aikin haji. Ɗaya daga cikin farillai na addinin Musulunci shine aikin haji. Mutane da dama an je aikin haji, waɗansu wannan shine farkon tafiyansu, waɗan kuma sun tafi da yawa da yawa. Kuma daga cikinsu da an ka tafi, waɗansu za su dawo, waɗansu kuma ba za su dawo ba. Kenan abin da yake wajibi a kanmu ya zama na wannan aiki mu yi shi ta yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake buƙata. Sai sa dangane da haka hutubanmu shine yaya za a yi ko yaya za mu yi hajjinmu ya zama hajjil mabrur. In an ce hajjil mabrur, ma'ana haji karɓaɓɓa, wanda da ka yi su Allah ya karɓa ya kuma sa maka lada a ranar tashin alkiyama. ‘Yan uwa masu imani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rattaba lada mai yawa, kamar Allah ya ba da lada masu yawa ga wanda suka yi hajjil mabrur. Ladansu yana da yawa ƙwarai. Dalilin manzon Allah ya tabbatar ya ce: "Wal hajjil mabrur laisa lahul jaza'a illa aljanna." Annabi ya ce haji karɓaɓɓa ba ta da sakayya shi gidan aljanna. Ma'ana idan mutum ka yi aikin haji wanda Allah ya karɓa, to sakayyanka shine gidan aljanna. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa alhazanmu da suka tashi daga nan sassa na duniya, musamman alhazanmu na wannan ƙasashe na Afirka, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa hajjinsu ya zama hajji ne karɓaɓɓa. Idan ana cewa hajjil mabrur, shine hajjin da bawan Allah da ka faɗaɗa bautan Allah, ma'ana za ka buɗe bautan Allah. Idan an ka same ka kai mai nafila raka'a huɗu ne, to sai a same ka kana raka'a takwas. Kaga daga nan ka wasa a bautanka, ibadanka ka buɗe shi. To wannan shi ake ce ma ma'ana hajjil mabrur. Shine bayan haka da kuma aikata ayyuka na alkhairi. Idan ana ce almabrur, shine yadda bawan Allah zaka wasa ibadanka da kuma aikata aikin alkhairi da kake yi. Domin idan muka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wannan maganan ya nuna mana cewa albirru da Allah ke magana yana da ma'ana iri biyu. Albir yana da ma'ana iri biyu. Na farko shine al-ihsanu ila nas, shine kyautata ma bayin Allah da yin alhairi da yin sadaka da taimaka ma talakoki da aikin alhairi. Wannan ana ce mai albir. Wannan shine ma'ana na farko. Wasilatuhum, da kuma sadar da zumuncinka da mutane, ‘yan uwanka, makwabta, musamman ‘yan uwa da kuke na jini, wurin sadar da zumuncinka da kai da su, wannan aikin nagarta ne, Allah yana son haka. Sa'annan idan muka duba Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙarshe da an ka ce albirru husnul hulq, kyakkyawan hali da kyakkyawan tabi'a da kyakkyawan mu'amalanka da kai da mutane, wannan ana ce mai albir, shine husnul hulq. Idan muka duba za mu ga albirru ismul jami da kullul khair. Dukkan abin da yake na alkhairi ana ce mai albir. Duk wani aikin alkhairi da bawan Allah kake aikatawa ana ce mai albir. Misali, idan muka duba a cikin Suratul Baqara aya 100 da aya 76, domin mutane da dama mun ɗauka sallah kaɗai shine ibada. Da na shigo masallaci na yi sallah, na yi ibada. Mutane inda muka ɗauki ibada kenan sallah kaɗai. Amma shi an ka manta, idan an ka zo wurin fassara kalmar nagarta, sallah na zuwa ta ƙarshe ne ma.
Sallah sai zo ta ƙarshe. Amma kuma shine mu mutane muka ɗauka ai sallah shine sa idan mutum ya shigo masallaci ya riga ya yi sallah, yana gani ya gama da komai kenan, ba laifi duk abin da ya yi tunda ya riga ya yi sallah. A'a, to shine Allah ke gaya mana: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Allah ce ba nagarta ba ne ku dubi gabas ko ku dubi yamma kuna ibada, ba shine nagartan ba. Ba shine in kai wannan kayi nagarta, ka tabbatar da aikin Allah kamar yadda Allah yake so ba. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ce: walakinnal birra man amana billah. Nagarta shine wanda ya yi imani da Allah, bayan imani da ranar tashin alkiyama. Kai imani akwai rana na ƙarshe da zaka bar duniya. Komin daɗewan da ɗan annabi Adam ya yi, akwai ranar da zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allailu mahama tala fala budda min tulu'il fajr, wal umru mahama tala fala budda min duhulil qabr. Komin daɗewan dare, gari sai ya waye. Komin daɗewan mutum akan doron ƙasa, wata rana sai ya koma ga Allah. To kai imani wannan rana na ƙarshe dai zo ya tarar da kai, shine nagartan. Wal mala'ika, kai imani akwai mala'iku wayanda yake Allah ya riga ya halicce su, suna wa Allah ibada, kai imani akwai su. Sa'annan kai imani wal kitab, kai littafi, kai imani akwai littattafai da Allah subhanahu wataala ya saukar wa annabawa. Wan nabiyyin, kai imani akwai annabawa. Bayan haka nan, bayan kai imani da annabawa, wa atal mala ala hubbihi, ka bayar da arziki a lokacin da kake bukatan arzikin. Ba wanda bai son arziki a cikin mu, amma ka ba da arzikin a lokacin da kake cikin buƙata, sai wani ya zo wurinka neman taimako ko ya zo wurinka neman agaji. Kai arzikin kana so, amma sai ka ɗauka ka bashi, ka yi mai alhairi. Aikin nagarta ne waɗannan duk gaba. Ka bayar da arziki ga wanda kake cikin son abin. Suwa za ka ba? Shine na farko, zawil qurba. Kana da 'yan uwa, kana da yayanni, kana da ƙanni. Idan Allah ya huwace maka wa'anga mutane, ka azurta su iyakacin gwargwadon abin da Allah ya huwace maka. Zawul qurba, 'yan uwayenka. Kaka zama itacen giginya, na nisan kan sha inuwanka. Ka zama idan Allah ya huwace maka koda kaɗan ne cikin abin da Allah ya huwace ma 'yan uwayenka da Allah ya sa suna kusa da kai, ka rinka kyautata musu iyakacin gwargwado. Wal yatama, da marayu waɗanda an ka mutu an ka bar su, uba ya mutu ya bar su. Dama uban shi ke zuwa yake ɗan ƙoƙarin nemo abin da za a ci, to yau ya rasu ya bar su. To mutanen unguwa wajibi ne iyakacin abin da Allah ya huwace ma na arziki, waɗanda marayu ka rinka kyautata musu, kana ciyar da su, kana shayar da su, kana yi musu abin da ya kamata. To wannan yana cikin aikin nagarta, ciyar da maraya, musamman matan da mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya, ba ta da iko, ba ƙarfi. To wannan bauyan Allah, ka rinka miƙa musu hannu na agaji. Wal miskin, idan ana cewa miskin, shine wanda bai da ƙarfi a cikinmu, ko bai iya dabarar zuwa ya je ya yi aiki ya nemi arziki. Ka gane irin waɗannan mutane, to wajibi ne iyakacin gwargwado da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ka rinka taimaka musu. Wa bin sabil, da wanda yake mai tafiya ne. Muna zo ne wannan masallaci, sai ga wani bawan Allah: "Wallahi jama'a, na fito abin nan, na fito ina ne, mu ce Ashama, za ni kasuwan Garba, ban da kuɗin mota." Iyakacin gwargwadon abin da Allah ya huwace ma ka taimaka mai. Ko da ma ƙarya yake, kai dai ka bashi, sakayyanka na wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan wasa'ili, akwai waɗansu mutane suna cikin matsala, ba su da shi, sai zo ya ce maka: "Alhaji, don Allah ina neman a taimaka min," ko "Hajiya, ina neman taimako." Iyakacin gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma, sai ka taimaka mai. Wa firriqab, akwai bawa wanda ke son ya ‘yanta kansa amma bai da arziki. Kai ma kana da arzikin da za ka iya ka Magana sannan ya zo Allah ya ce wa aqama sala. Kaga yanzu sallah yanzu kenan, wa'anga ayyuka duk gabaki ɗaya sai ka tabbatar da su. Amma kaga ƙarshe sannan ya zo wa aqama sala wa ata zaka. Kaga idan muka duba, an yi lissafin nagarta kusan 10, sallah ya zo na 10. To amma sai muka ɗauki sallah muka riƙe, waɗanga ayyukan duk sai muka bar su. Kuma su ne abin da zai bari bawa ibadanka Allah ya karɓa, kaga ma Allah ya sa ka cikin bayi na alhairi. Aqama sala wa ata zaka, sa'annan wal mufuna bi ahadihim, da waɗanda suke cika alkawalinsu da su da mutane. Jama'a, alkawali abin tambaya ne ranar tashin alkiyama, abin tambaya ne. In dai ka kulla alkawali ga mutum, to tabbas ka cika wannan alkawalin. Muna fata Allah ya sa mun dace, domin rashin cika alkawali yana ɗaya daga cikin alaman munafinci. Idan an ka same ka kai ba mai cika alkawali ba ne, alaman munafinci na tare da kai. Sai sa Allah ya ce mana wal mufuna bi ahadihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad darra, da masu haƙuri a cikin halin akwai da halin babu. Rayuwar duniya haka yake tafiya. Yau da a zo a same ka akwai, ka babu, yau kana da shi. A same ka kana cikin lafiya, gobe ciwo. To ana so wasabirina fil ba'sa'i wad darra wa hinal ba'as. Allah ya ce kaga wa'anga duka, ulaika alladhina sadaku. Allah ya ce wa'anga su ne masu gaskiyan imani, wa ulaika humul muttaqun, wa'anda su ne masu takawa. Kenan jama'a, idan ana cewa albir, shi yasa annabi ya ce ismu jami, watan suna ne da ya tattara dukkan alhairi da mutum kake ibada, ba sallah kaɗai ba ne. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa muna cikin wa'annan mutane gabaki ɗaya. Hadisi ya zo cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin wani bawan Allah Annawasul Ansari, sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama. Shi ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, to shi aikin haji menene nagartansa? Ba ka iya ka zamo hajjinka ya tabbata almabrur sai ka bi nagarta na aikin haji. Ke sa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah, menene nagartan aikin haji ya ma'aikin Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam farko shi ce mai al-it'amu ta'am. Kaga nagartan aikin haji, ciyar da abinci, wa ifsa'us salam, da yaɗar da sallama. Sai sa waɗanda suka je aikin haji Arafa, ko an fito Mina, ko za a je filin Arafa, kana iya ganin an kawo atikuleta na abinci, bayan Allah ana ciyarwa, ana raba abinci. To jama'a, wannan nagarta kenan na aikin haji. Ba wai labbaika lahumma labbaikan ka ba ne, sai ka bi dokoki da ka'idodi da Allah subhanahu wata'ala ya aje. Sai sa daga ciki shine ciyar da abinci. Kenan alhaji, in Allah ya sa ka kai haji, yayu kana da ziri da yawa, to kana iya tallafa mai, ka ce gashi ya ci abinci ko ya wani aikin alhairi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah zai anshi aikin hajinka. Ina iya tunawa wani shekaru mai yawa mun je aikin haji, ina jin 2011 ne ko na manta dai. Sai ga waɗansu yaran mata guda biyu suka zo suka gaida ni. Sai ɗaya ta ce, malam, kuɗin da babana ya bani na guziri ina da shi ya ishe ni, har gashi an gama aikin haji, ina da kuɗi yana tare da ni, ban so in koma da kuɗin gida. Malam, na zo ne ga kuɗin, ka duba waɗanda ba su da shi, talakoki, ka raba musu. Yariya kan kanuwa ne. Na ce ta zauna kusa da ni, tana zaune da kuɗin. Shin ce ma wani zo, shin ce ba shi abin da za ka ba shi, har yariyan nan ta raba kuɗin nan duka ya ƙare. To wannan shi ake ce ma nagarta a cikin aikin haji. Jama'a, ciyar da abinci yana ɗaya daga cikin abin da Allah zai baka matsayi a ranar tashin alkiyama. Hadisi ya tabbata, annabi na ce mana at'imu ta'ama wasilul arhama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulu jannata rabbakum bisalam.
At'imu ta'am, jama'a ku ciyar da abinci. Wasilul arhama, ku sadar da zumuncinku. Wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku tashi cikin dare kuna yawaita nafila a lokacin da waɗansu mutane ke bacci. Annabi ya ce tadkhulu jannata rabbakum bisalam, za ku shiga aljanna Ubangijinku da rahama da aminci. Kenan ashe idan muka duba, ciyar da abinci yana ɗaya daga cikin aikin nagarta wanda bawan Allah subhanahu wa ta'ala da ka samu matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Magana na biyu na nagarta shine at-tawassu fi ta'at, yanda mutum da ka faɗaɗa bautan Allah. Idan mutum ka je aikin haji har kaga ka dawo kana yawaita nafila, kana yawaita karanta Alkur'ani, kana yawaita azkar, kana yawaita manzon Allah salati da makamantan haka, to ka tabbatar aikin haji da ka je ka dawo Allah ya karɓa. At-tawassu fi ta'at, mu faɗaɗa waton Allah da kuma aiki na nagarta. Kenan idan muka duba akan wannan bayani, za mu ga ashe ba kowa ne da ya je aikin haji hajjinsa ke zama mabrur, ba kowa ba ne. Ba kowa ba ne wanda in ya je aikin haji shi kenan ya dawo aikin hajjinsa ya zama mabrur, ba shi ba ne. Lamari kamar yadda wata rana Ibn Umar da shi da Mujahid suna tafiya suna kewayen Kaba, shi gashi an cika aikin haji. Shi Mujahid ya ce mai Ibn Umar, kai, shekaran ga alhazai sun zo da yawa. Sai ya ce mai, a'a, kaka ce alhazai sun zo da yawa, ce waɗanda suka hau abin hawa sun zo da yawa. Ba wai alhazai sun zo da yawa ba ne, ka ce waɗanda suka hau abin hawa su suka zo da yawa, amma kaka ce an zo alhazai sun zo da yawa. Kenan za mu ga ashe za ka ga sai sa na ce ba kowanne ne zai zo ya yi aikin haji hajjin sai zama almabrur ba, ba shi ba ne. Da yawa an je a dawo hajjin ba mabrurun ba ne. Muna roƙon Allah alhazanmu, Allah ka sa ka ba su iko da ƙarfi da za su yi hajjinsu, Allah kuma ka karɓa musu. To za mu yi bayani kaɗan abin da zai kawo alhazanmu, abin da zai taimake su har ya kai hajjinsu ya zama almabrur. Jama'a, na farko al-ikhlasu wal mutaba'a. Al-ikhlas wal mutaba'a, ya zama na aikin hajjin nan da za a yi, ka yi shi tsakaninka da Allah, ka wanke zuciya, ka bi dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ikhlasu lillah wal irada, kuma kana nufin da cewa aikin hajjin nan don Allah za ka yi, ba da ka yi aikin haji don riya'u ba ne, ba da ka yi aikin haji don a ce ka zamo alhaji ba, ba da ki je ki yi aikin haji idan kika komo an ka kira sunanki ba a ce hajiya ba ki wushi. Don ina ganin mutane da dama in ka ce sunan shi Bashir, in ba ka gama da Alhaji Bashir ba sai ya damu, baka san na je haji ba ne. To ana son aikin haji ka yi shi bil irada, ka yi shi saboda Allah, ba domin mutane ba, ba domin a gani a ce ka je aikin haji ba. Wannan ta wannan ɓangare muna iya ganin iyayenmu mata da dama, idan an ka je aikin haji kowa na da irin abin da yake ƙudurtawa, musamman wurin sa haƙori. Wata da ka ga ta sa haƙori huɗu, wata ta sa haƙori uku, wata ta sa haƙori biyu, wani kuma ɗaya. To wanda ta sa haƙori huɗu tana ma wanda ta sa haƙori biyu alfahari, haƙori nawa kika sa? Ni huɗu na sa, ke kuma biyu kika sa. To kaga wannan ba a je aikin haji saboda Allah ba, an je ne saboda a dawo a yi alfahari, a yi riya. Aikin haji ko cikin waɗanga duka babu shi. Yasa idan muka tabbata muka duba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani a cikin hadisul qudsi, Allah na cewa ana agnal shuraka, ana agna shuraka, ni Allah ina wadata daga barin masu shirka kan abin da suke na shirka. Ke yasa in ka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana addu'a, shi da kansa yana addu'a a wurin lokacin aikin haji, sai yana cewa yana neman taimako a wurin Allah, domin aikin in baka samu taimako a wurin Allah ba, Akwai matsala. Ke sa an na ce, Allahumma alhajj la riya. Allah, ina roƙonka ya zama wannan haji da zan yi haji ne babu riya'a, babu kuma daga kai. Kaga wannan shine al-ikhlasu lillah. Sa'an na biyu al-mutaba'a, ya zama na aikin da za ka yi duka ka samu karantarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, malumma mu suna can ana karantar da mutane, ana ilmantar da su, ana fahimtar da su. Ya zama na duk aikin haji da za ka yi ya dace kaman kayi ne akan karantarwan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ke yasa Annabi alaihi salatu wassalam yana gaya mana duk aikin da za ka yi zama na aikinka duk gabaki ɗaya ka yi shi ne saboda yardan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke roƙon Allah alhazanmu Allah ya ansa musu ibadansu. Muna roƙon Allah ya ƙara musu imani, ya ƙara musu ƙwazo, ya ƙara musu himma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. 'Yan uwa masu imani, saɓon Allah, Allah ya hana saɓon Allah a kowane zamani, a kowane lokaci. Allah baya son ana saɓonsa, ana mai ɓarna, Allah baya so. To amma shi Allah ya tsananta saɓon Allah, ya ce mu yi hankali, musamman a lokacin aikin haji. Ya sa muka duba Suratul Bakara aya 100 da aya 97, Allah ce: "Alhajju ashhurul ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, wa ma taf'alu min khairi ya'lamuhu Allah, wa tazawwadu fa inna khayra zadin at-taqwa, fattaquni ya ulil albab." Alhajju ashhurul ma'lumat. Jama'a, aikin haji lokaci ne, wata ne sananne. To idan mutum kai niyya, kamar yadda alhazanmu suka ɗauki niyya, faman farada fihinna alhajja, da ka riga ka sa wannan ihrami, to fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Babu sabon Allah, babu gaddama, ba fada, ba kalmomi wanda bai kamata ba, ba giba, ba yi da mutane. Sai Allah ce, fama taf'alu min khair, duk abin da za ku aikata na alkhairi, ya'lamuhu Allah, Allah ya sani. Amma Allah ce, wa tazawwadu, idan da ku je aikin haji ku nemi guziri, amma fa inna khayra zadin at-taqwa, mafi alkhairin guziri da za a je da shi aikin haji a samu lada, at-taqwa, shine tsoron Allah. Fattaquni ya ulul albab. Inji Allah ce, ina bayi masu hankali, ya ce ku ji tsoro na. Kenan ashe aikin haji wuri ne na bautan Allah, ba wurin da ya kamata a samu bayin Allah muna sabon Allah ba ne. Sai sa idan mutum ka dubi aikin hajjinmu na zamanin nan, wallahi akwai ban tsoro, akwai tashin hankali. Sai ka ga an je aikin hajjin, sai ka tambaye kanka, shin aikin hajji muka zo kuwa? Kenan wannan abin yana da hatsari, ba ƙaramin hatsari ba. Shine mutum za ka je aikin haji, za ka je ka yi aikin haji, amma sai ka manta da garin da kake, ka manta da kuma lokacin da kake bautan. Farko ka manta kamar cikin Makka kake, kuma ka manta kana kuma cikin wata mai alfarma, wata mai girma, wata wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala yana son mutane ku kiyaye. Amma yana da ban mamaki, kaga an zo aikin haji, farkon abin da ake yi algiba, yi da mutane, kuma ya zo aikin haji ne, ga algiba, kuma an zo aikin haji, musamman balle in an ka ce an sauko daga Arafa, an zo Mina, daga Mina an komo Makka, ana cikin kwanakin nan wanda ake jiran jirgi ya ɗauko mutane su zo gida, ko kuma da mu ce daga Arafa an zo Mina, kwanakin nan da ake yi guda uku, ayyamu tashrik, yana da ban mamaki. In ka zo ka iska alhazai sai ka yi mamaki, Shin wa'yanga su ne alhazan kuwa? Wa'yanga su ne suke Arafa suke kuka? Wa'yanga su ne suke Arafa suke addu'a? Wa'yanga suke Arafa suke gaya ma Allah, "Allah, mun yi laifi," ana kuka, ana zudda hawaye. Amma da an sauko Arafa, an ka zo Muzdalifa, an ka komo Mina, she ka rantse da Allah kaman ba mu ne muke Arafa muke kuka ba. Mun yi wanka, mun yi ado, mun shirya, mun caje. Farko abin da za ka same mu, algiba, yi da mutane, wannamima, da gulma da makamantan haka, wallagwu, da kuma yashashshen kalma, waljidal, da gaddama, har da kokuwa. Kuma alhazai ne. Kuma Allah ya riga ya ce mana, "Faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala jidala wala fusuka," har zuwa ƙarshe. Amma da mun riga mun dawo, muka yi wanka, muka yi ado, sai ka same mu alghiba wan namima, ga gulma, ga munafinci. Yanzu ake yin maganan mutane kuma daga cikin Mina. Yasa jama'a, sai sa na ce maka ba kowanne ne za ka ga hajjinsa ya zama mabrur ba. Alhazai, ka duba wahalan da ka sha, an kashe kuɗi masu yawa, an ka je aikin haji. Bayan an kashe kuɗi mai yawa, an ka je aikin haji, kuma an ka je kuma an ka gaji. In ka ga mata sun ƙoƙe, an zama wani abu daban, halitta ya sake, mai ado ta bar ado, mai shafe-shafe ta bari, mai kwalliya duka ya bari, saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Shin ka sani wannan haji da ka je, sabon shekara ka koma? Ka sani wannan ko shi ne hajinka na ƙarshe? Ka sani ko Allah zai maka guziri ka sake komawa? To ashe ya kamata so ɗayan nan da ka je, ka yi imani kamar za ka tabbatar da shi ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata. To amma duk da haka nan da ka same mu ba ruwanmu. Shi yasa Allah ya ce, "Wa ma taf'alu min khairi ya'lamuhu Allah." Duk abin da za mu aikata na alkhairi Allah ya sani. "Wa tazawwadu fa inna khayra zadin at-taqwa fattaquni ya ulul albab." Abin da ake so ga mai aikin haji, alkhudu, kaskatar da kanka da bin irada na Allah, ka aje kanka ƙasa, ka gane cewa kai ba kowa kake ba. Sa'an nan na biyu, wa tauba. Jama'a, in an je aikin haji, mu yawaita neman tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal inaba, mu komar da lamarinmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Was sabr, jama'a, mu yi haƙuri. Aikin haji na bukatan haƙuri. Da ka haɗu da mutane waɗanda halinka da halinsu ba iri ɗaya ba ne, halaye ne daban-daban, gari ne daban-daban. Sa'an nan warrida, mu yadda da abin da Allah ya zo min da shi. Sa'an nan in ana aikin haji, qira'atul Qur'an, mu yawaita karanta Alqur'ani, wa zikir, da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, wal istighfar, a yawaita yin istighfari in an zauna cikin heman nan, istighfari yayi yawa. Sa'an nan an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ayyul hajji afdal?" Ma'aikin Allah, cikin aikin haji wanne ne yafi? Shi manzon Allah ya ce, "Zikrullah, ka rinka ambaton Allah subhanahu wa ta'ala." Allah ka sa mun dace. Babban ƙarshen magana na da zan yi shine at-takashshuf. Yana da ban mamaki. Abinda nake faɗan nan, waɗanda suka je aikin haji sun san shi. Da ka zo ka ga maza da mata ana cuɗanya da juna. Da ka zo ka ga maza da mata ana gogoriyon juna wurin alwala. Har ma ya kai ma wurin kusfa ma ana gogoriyon juna wurin aikin haji. Maza da mata suna kokuwa, kuma akwai wurin alwalan mata, akwai wurin alwalan maza. Amma sai ka ga maza da mata an haɗu ana rigima da juna. Babban magana kuma, balle in aka komo Mina, mata suna ƙunshi. Ana ƙunshi saboda a yi kyau a zo gida. Ka iske ka ga mace ta zauna, ta kware cinyoyinta duka na waje, kowa na wucewa yana kallonta. Jama'a, ga duka ba aikin haji ba ne. Sai sa 'yan uwa masu imani, ku bari mu yi ƙoƙari wannan aikin haji mu yi shi ta yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata. Shine yawaita istighfari, karatun Alkur'ani, istighfari. Hajiya, in kina cikin hema, zauna cikin hemanki, ba inda zaki.
Bautan Allah yayi yawa, baki sani ba, watakila banda wannan aikin haji ba da ki sake yin aikin haji ba. Kenan mu ba da lokaci mu yi ibada mu ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Mu zama mutane masu alkhairi, mutane masu kyauta, mutane masu nagarta da makamantan haka, da mu samu hajji yadda ya kamata. Allah ka yi muna haka. Alhazanmu da suka tashi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai su lafiya, ya ba su dama kuma su yi aikin haji. Kuma Allah muna roƙonka ka sa hajjin su ya zama hajjil mabrur wa sa'ya mashkuran wa dhanban maghfura. Alhazanmu na ƙasashen West Africa duka an tashi, abin da ya kamo daga nan Ghana, daga Togo, Najeriya, ƙasarmu Niger, su Mali, duka alhazai sun tashi, duk faɗin duniya alhazai sun tashi. Muna roƙon Allah ya sa hajjinsu Allah ka karɓa musu, ka sa musu ladan aikinsu a cikin mizani gobe kiyama. Allah muna roƙonka ka raba su da wahala ba tare da samun lada ba. Allah ka taimaka muna, mu ma da muke gida mu yi ta ambaton Allah, mu yi ta azkar, istighfari, sai ka ga mu mun samu irin ladan da Allah zai ba su. Insha Allah, tunda muna cikin tafiya aikin haji, karatun mu, hutuban mu duka zai kasance kan aikin haji, saboda mu iya mu samu lada mai yawa. Allah kai muna haka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا على اجتنابه. اللهم ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفكرا في الدين يا رب العالمين. Allah muna roƙonka ka rufa muna asirinmu. Allah ka raba mu da talauci, ka raba mu da bashi, ka raba mu da hasara. Iyayenmu da suka gabata Allah ji kansu, kuma in lokacin mu ya kai Allah sa mu cika da imani. Waɗanda ke gida ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma.